Masu kallo na, barkanmu da haka, barkanmu da sake sada da ku a cikin sabon shirin namu. Insha Allah a labaran namu ne yau za mu fara da zango ne ƙasar Isra'ila, inda al'umma ƙasar suka fito kwansu da kwarkwatarsu suna nuna fushin su ga gwamnatin su bisa samun gawawwakin wasu mutane shida daga cikin Yahudawan da ƙungiyar mayaƙan Gaza suka tsare a zirin. Suna so ko ta halin kaka Prime Minister su Benjamin Netanyahu ya amince da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Gaza da musayar fursunoni. Sai da tambayar ita ce, shin Netanyahu zai saurare su kuwa? Thomas kallo na, duk da a cikin shirin namu na yau za ku ji cewa ƙasar Iran na shirin maka Pakistan a kotu bisa ƙin cika alƙawarin wata yarjejeniya ta Gaza ta kulla tsakanin su tun a shekarar 2010. An haramta amfani da shafin sada zumunta na X wanda aka fi sani da Twitter a ƙasar Brazil, za ku ji dalili. Kazalika za ku cewa hukumar 'yan sandan Najeriya na neman wani baturen Birtaniya ruwa a jallo bisa zargin sa da yunkurin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Ƙasar Isra'ila a birkice take a yanzu haka. Al'ummar ƙasar sun harzuka sun fito kan tituna bayan wani labari da suka samu a ƙarshen makon da ya gabata. An gano gawakin fursunan Yahuda har guda shida a Gaza. Ga Yahudan Isra'ila da dama wannan kamar an tura su bango ne. Shi yasa suka fito kan tituna domin nuna fushinsu da nuna adawa gwamnatin ƙasar. Da dama daga cikinsu sun ɗora Prime Minister Benjamin Netanyahu alhakin mutuwar waɗannan fursunoni, yayin da hukumar tsaron ƙasar ke shan wuya sakamakon. An yi gumurzu iya gumurzu tsakanin masu zanga-zangar da jami'an 'yan sandan Isra'ila, yawanci akan manyan titunan ƙasar. Masu zanga-zangar sun riƙa haɗa wuta akan tituna. Zan sako muku bidiyoyin a shafi na Telegram ga wanda ba sa bibiya, link ɗin na ƙasan comment section. Yawancin masu zanga-zangar da ke haɗa wuta akan tituna iyalan waɗanda aka tsare ne. Na tsawon watanni sun riƙa suka Prime Minister Isra'ila, inda suka zarge shi da nuna halin ko in kula da tsaron Yahudan da aka tsare a Gaza, tare da nuna fifiko akan muradansa na siyasa.
To protest against the Israeli government.
Mun zo nan ne domin nuna adawa da gwamnatin Isra'ila da take yanke shawarwarin da basu dace ba saboda wasu muradanta na siyasa, da kuma tsatsauran gwamnatin haɗakar Benjamin Netanyahu da ke shan roman sakamakon, wanda ya saba kasancewar ƙasarmu. Idan har ƙasa ba ta daraja to babu ƙasa. Shi yasa muka zo nan a yau domin ceto ƙasar tare da dawo da 'yan uwanmu gida.
Bring back the hostages.
Tsawon kwanaki uku kenan ana wannan zanga-zanga, ma'aikatan gwamnati da 'yan kasuwa duk sun tafi yajin aiki. An rufe gabaki ɗaya makarantu, kasuwanni, hatta babbar tashar jiragen sama ta ƙasar da ke birnin Tel Aviv an rufe, kai har ma da likitoci duk sun shiga yajin aiki.
It's a very hard word for
Amma yana da matuƙar wuya ga masana kiwon lafiya domin muna nan ne don kare lafiyar majinyata. Amma kuma muna cikin wani irin mawuyacin hali da mu daga baki ɗayan ƙasar saboda fursunonmu ba za mu iya komawa gefe muna kallon su ba, shi yasa mu ma muka shiga cikin yajin aikin.
we and all the country because of the hostages. We can't stand aside, and that's why we came into a strike.
A birnin Tel Aviv ko 'yan ƙasar sun yi cincirindo a ƙofar gidan ministan tsaron ƙasar da bukatu guda biyu. Yarjejeniyar tsage ta buɗe wuta a Gaza haɗi da dawo musu da 'yan uwansa gida. Bugu da ƙari, 'yan ƙasar sun taru wajen jana'izar ɗaya daga cikin fursunoninsu da ya mutu a Gaza. Wannan yajin aiki da ma'aikatan ƙasar ke yi da ya kamata a ce ya ƙare a jiya da misalin ƙarfe 6 na yamma. Amma ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar sai ta shiga al'amarin, ba don gwamnati sai don gwamnatin ƙasar ta miƙa maganar kotu. Gwamnatin ƙasar ta shigar da ƙara akan yajin aikin da ma'aikatan ƙasar ke yi, inda ita kuma kotun ta kira yajin aikin da zallar siyasa, ta kuma buƙaci ga baki ɗaya ma'aikatan su dawo bakin aiki su kawo ƙarshen wannan yajin aiki da suke. Amma kuma hakan bai yi ba. Asali ma ɗaruruwan al'ummar ƙasar ne suka ƙara fitowa kan tituna domin a yi zanga-zangar da su duk da buƙata iri guda. Kullar yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Gaza haɗi da dawo musu da 'yan uwansu gida. Har yanzu dai ba a da tabbaci akan mutane nawa ne suka yi saura a hannun ƙungiyar mayaƙan Gaza. An san dai a ranar 7 ga watan Oktoba, bayan nasarar da suka yi na kai hari cikin Isra'ila, sun ɗebi Yahuda sama da 200, wasu sun dawo, wasu sun mutu. Yanzu dai ana sa ran cewa guda 97 ne suka yi saura a hannunsu. Domin su ne ba da tabbaci akan inda suke, suna raye ko ba su raye. Sai dai hakan bai dakatar da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu daga munanan ayyukansa ba. Sojojinsa na ci gaba da ruwan rokoki a Gaza. A jiya sun kai wata makaranta hari a Gaza wacce Falasina ke amfani da ita a matsayin mafaka. Akalla mutane 11 ne suka yi shahada. Zan sako muku bidiyon harin a shafi na Telegram. Ayyukan sojojin Netanyahu na ci gaba da janyo masa bakin jini, musamman ma bayan abin da ya faru a ƙarshen makon da ya gabata, yayin da sojin Isra'ilan ke gudanar da wani bincike na neman fursunonin da suka rage a Gaza. A nan ne suka tsinci waɗannan gawawwaki guda shida na mutanensu. Isra'ila ta ce ƙungiyar mayaƙan Gaza ce ta kashe su, inda ita ma ƙungiyar ta ce sojin na Isra'ila ne suka kashe su yayin musayar wuta. Daga cikin Yahudawan shida da aka tsinci gawawwakin su akwai wani ba Amurken ba Yahudi yana da lasisin zama a ƙasashe biyu, Amurka da Isra'ila. Mutuwar tasa ta sa Washington ta tofa albarkacin bakinta. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya fitar da sanarwa inda ya ce ƙungiyar mayaƙan Gaza sai ta biya farashin mutuwarsa. Duk a lokaci guda ita Amurkan da yana ƙoƙarin ƙulla yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin ƙungiyar da Isra'ila. Wakilanta na can suna tattaunawa da Masar da Qatar domin cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin gabaki ɗaya. A cikin wannan yarjejeniya akwai wasu matakai guda biyu wanda an riga da an san su: tsagaita buɗe wuta a Gaza da kuma musayar fursunoni. A yarjejeniyar za a iya tilasta ƙungiyar mayaƙan Gaza ta saki sauran Yahudawan da suka rage a hannunta, inda ita ma Isra'ila za ta saki gabaki da Falasɗinawan da suka tsare a gidajen yaransu. Na tsawon watanni Isra'ila na kawo cikas a wannan yarjejeniya akan waɗannan bukatu. Amma kuma a yanzu Amurka na sa ran cewa matsin lamba da gurin Yahudan Isra'ila na iya sawa Netanyahu ya amince da yarjejeniyar. Sai dai rahotanni sun ce har yanzu fa Netanyahu ya iya ba da haɗin kai. Ya kira yajin aikin da ma'aikatan nasa ke yi da abin kunya, ya kuma ƙara da cewa wannan zanga-zanga da suke babu abin da za ta haifar face ƙwarin gwiwa ga ƙungiyar mayaƙan Gaza. Wannan yaƙi da ya sanadiyar mutuwar Falasɗinawa sama da 40,000, amma mutuwar Yahudawa shida kawai na iya matsewa Netanyahu lamba ya amince ta kawo ƙarshen yaƙin. Wannan shine bambancin da ake nuna a fannin darajar rayuwar ɗan adam a wannan yaƙi. Wasu mutane, wasu kuma dabbobi. Sai dai kowa ya san cewa komai ya farko zai yi ƙarshe. Za mu ji inda masu ƙarfi da azzalumai za su zamo abin tausayi, wanda aka zalunta kuma za su sha roman zalunta su da aka yi. Allah ya samu dace. Yanzu kuma bari mu leƙa ƙasar Pakistan, inda Iran ke shirin yanka masa tara su biya bisa kin cika alƙawarin wata yarjejeniya da ke tsakaninsu. Ƙasashen biyu, Tehran da Islamabad, sun kulle yarjejeniya da daɗewa ta gina bututun gas, amma har yanzu ba su gina ba, inda Iran ta gaji da jira. Gwamnatin ta Iran ta ce ko dai Pakistan ta karasa wannan aiki ko kuma su biya su tare dala biliyan 18. Sai dai rahotanni sun bayyana cewa Islamabad ba ta da waɗannan kuɗaɗe. Da haka shin za ta karasa aikin ne ko kaka? Kamar na ga muku, aiki ne na gina bututun gas. Sun rattaba hannu akan yarjejeniya a shekarar 2010. Sun kira wannan bututu da bututun zaman lafiya, mai tsayin kilomita 1,900, wanda zai tashi daga iyakar Iran ya dasa aya a tashar jiragen ruwan Pakistan da ake kira da Gwadar. Sama da kilomita 1,100 na wannan bututu za a gina shi ne a ɓangaren Iran, sama da kilomita 700 na bututun kuma za a gina shi ne a ɓangaren Pakistan. A cewar rahoton, Pakistan za ta yi matuƙar karuwa da wannan aiki. Shekaru 25 Iran za ta kwashe tana ba su gas, a yanzu an lashe 14 daga ciki, kuma har yanzu Pakistan bata gina bututun daga ɓangaren ta ba, yayin da ita Iran ta gama nata tun da daɗewa, sun shirya fara fitar da gas. Sun narka maƙudan kudade akan wannan aiki kimanin dala biliyan 2. Islamabad ko gurin da ta kafa wannan bututu bata fara gyarawa ba, hasali ma a cewa kafafen yada labarai na ƙasar ba su sai gurin babban lantana. Amma shin menene dalili? Gwamnatin Pakistan ta dora takunkuman Amurka laifi. Kamar da muka sani, Iran na ƙarƙashin takunkuman Amurka bisa ayyukansa na samar da makamin nukiliya. Wannan takunkumi ya cire ƙasar Iran daga tsarin hada-hada kuɗi na duniya. Da haka idan har Pakistan ta sayi gas da gurin Iran, za su karya dokokin takunkuman Amurka. Mafi muni ma shine abin zai iya shafar su, za su iya samun nasu takunkuman, lamarin da Islamabad ba za ta iya jurewa ba. Amma kuma ba shi kaɗai ba ne dalilin da yasa har yanzu Pakistan bata gina wannan bututu ba. Ta yi baki biyu a wannan shiri. A watan Mayun wannan shekara ta ce ba ta neman umarni da gurin Amurka kafin ta kaddamar da shirin. Bayan an kwanaki kuma da sauya magana. Ministan harkokin man fetur na ƙasar ya ce sun nemi izini da gurin Amurka tukunna kafin su kaddamar da shirin. To wannan baki biyu da suka yi shi ya bata gwamnatin Iran rai. A shekarar 2014 sun kara Islamabad shekaru 10 domin su samu su gina bututun. Gashi an cinye lokacin, a wannan wata ne shekarun 10 za su kare. Da haka sun tura musu takarda ta ƙarshe, inda su ga wa Islamabad cewa ko su gina wannan bututu ko kuma su haɗu a kotu. Idan har Pakistan ta ƙi gina wannan bututu, Iran za ta miƙa ta kotun ƙoli ta duniya, kuma za a iya yanka mata haraji mai yawan gaske, dala biliyan 18. Ko shakka babu Pakistan ba ta iya biyan waɗannan kuɗaɗe bisa wasu dalilai. Kwanan nan suka gama ta da bankin lamuni na duniya IMF. A yanzu haka ma Pakistan ta roƙi IMF ya taimaka mata da maƙudan kuɗaɗe domin su samu su farfaɗo da tattalin arzikinsu. Kuma wannan ba shi ba ne karo na farko da Pakistan take tsintar kanta irin wannan hari. A shekarar 2019 sun yi cakwakiya da wani kamfanin haƙar ma'adanan ƙasa na Australia, ya maka su a kotu bisa ƙin cika alƙawarin yarjejeniya. Rahoton ya ce kamfanin na Australia ya shaƙa maƙudan kuɗaɗe a aikin fara haƙar ma'adanai. Bayan maka su kotu aka samu Islamabad da laifi, aka yanke mata tarar dala biliyan 6. Da aka fita kotu dala biliyan 1 kawai suka bai wannan kamfani. A sama hakan China na bin sa dala biliyan 15 da har yanzu ba su biya ba kuɗaɗen wutar lantarki. A watan Yuli Islamabad ta tuntuɓi Beijing ta taimaka ta masa sassauci a bashin da ake bin su. Da haka idan har China ta gagara tirsasa wa Islamabad biyan bashi, shin kuna ganin Iran za ta tirsasa musu biyan tara? Za mu jira mu ga yadda al'amarin zai kaya. A A ƙasar Brazil kuma an haramta amfani da shafin sada zumunta na X da aka fi sani da Twitter. Labari na dama can ake sare da shi ba don kuma ba sai dan mai kamfanin Elon Musk da yake neman rigima a ƙasar. Abin harinsa shine lauyan babban kotun kolin ƙasar. Lauyan ya buƙaci shafin sada zumunta na X ya rufe shafukan abokan adawa a Brazil wanda da dama daga cikin suke da alaka da jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi. Kotun ta zarge su da yaɗa labaran ƙarya, a sakamakon suka buƙaci kamfanin na Twitter ya rufe shafukansu, inda shi kuma mai kamfanin mai tsutsar kai Elon Musk yake. Hasali ma sai ya fara wasa da shi kan alƙalin a shafinsa na Twitter. Ya kwatanta alƙalin da wani ɗan wasan fina-finan Amurka da ake kira da Darth Vader. Ya kira sa ɗan mulkin gurguzu. Wannan shine laifin farko da laifi na biyu kuma ya zo ne a makon da ya gabata. Da abin ya fi ƙarfin alƙalin ne sai gwamnatin ƙasar ta shigo ciki, inda ta buƙaci kamfanin X ya bi dokokin ƙasar da shi kuma Elon Musk ya ki. Wanda hakan ya sa suka yanke shawarar haramta amfani da manhajar ta Twitter a ƙasar. Sun buƙaci gabaki da kamfanin wayoyi su cire manhajar a wayoyinsu, amma kuma 'yan ƙasar za su yi amfani da VPN. Sai dai idan aka kama mutum zai riƙa biyan $8,000 a kullum. Wani ɓangaren da ya haramta amfani da shafin na X bai dace ba, saboda kamar take haƙin faɗa albarkacin baki ne, wato freedom of speech. To wani tsagin kuma Elon Musk na da laifi. Domin idan haina martaba kasuwancinsa kamata a ce ya martaba dokokinsu, amma ya ki, inda ya zaɓi sukar gwamnatin ƙasar ɗungurungum. Hasali ma ya riƙa taso da hukuncin da kotun ta yanke da daɗewa akan zaɓen ƙasar. Kuma zuwa yanzu kowa san cewa wannan ba sabon abu ne ga Elon. Ya jima yana rigima da gwamnatocin ƙasashe da dama. Kwanan ya gama da shugaban ƙasar Venezuela har ya buƙaci su dan bankeji. Yayi da Prime Minister Australia, yayi da Prime Minister sabon Prime Minister Birtaniya Keir Starmer. Kai hatta Putin wannan mutum bai ƙyale ba. Wannan ita ce matsalar Elon Musk. Yana amfani da ƙarfin da yake da shi wajen cin zarafin gwamnatocin ƙasashen duniya. Kuma gabaki da wannan abubuwa da suke ya matuƙar illa kamfanin nasa na X. Elon Musk ya sai kamfanin Twitter da dala biliyan 44. Rahotanni sun bayyana cewa a yanzu darajar wannan kamfanin bata wuce rabin kuɗin ba, ma'ana dala biliyan 22 ta ruwa. Haka ma masu bayar da tallar kamfanin nasa su 1,000 kusan rabin su sun daina, manya daga cikin sun daina bashi talla, masu ba su kuɗaɗe da yawa. Saboda wa? Duk saboda Elon Musk. Amma da aka tambaye shi game da wanda suka daina bashi talla, amsar da ba ita ce zagi, hada sai ga baki ɗaya tsine musu. Bugu da ƙari ya kori kaso 80 na baki ɗaya ma'aikatan kamfanin, a ciki har da masu sanya ido akan bidiyon da ake ɗorawa. Waɗannan ma'aikata da ya kora suke zauna su duba labaran ƙarya da na gaskiya, su duba bidiyon da ya dace da wanda bai dace ba. A sakamakon korar tasu da ya a yanzu Twitter ya zama wani gurɓataccen guri. Kowa na yaɗa abin da ya ga dama, kai har ta fina-finan batsa ana samu a Twitter. Masu ba da tallar sun yi kirarin cewa ba za su yarda a rinka nuna tallar kayayyakin su ba kusa da rubuce-rubucen ƙungiyoyin masu tsaurin ra'ayi kamar ƙungiyoyin Nazi. A sakamakon kowa ya kama gabansa. A yanzu kuma ya ƙara rasa wasu dubbunnai ko kuma in ce miliyan kwastomomin. Brazil na da kimanin mutane a miliyan 24 da ke amfani da shafin sada zumunta na Twitter. Kan yasa ta zama ƙasa ta huɗu daga cikin babbar kasuwar kamfanin, a yanzu kuma gabaki ɗaya ba su. Laifin waye? Elon Musk. Sannan kuma wani abu ɗaya dangane da Elon Musk da ke ɓata mutane rai shine yakan soki gwamnatin da rena ne ko kuma inda ba shi da wata dukiya mai amana a can. Ko da wasa ba a taɓa jin ya soki gwamnatin Saudiya, China ko Amurka ba. China ita ce babbar kasuwar motocinsa masu amfani da wutar lantarki wato Tesla a duniya gabaki ɗaya. Hasali ma suke haɗa kusan rabin gabaki ɗayan motocin a cikin ƙasar ake kira, don haka ko da wasa bai isa ya soki gwamnatin ƙasar China ba. Haka ma gwamnatin ƙasar Saudiya suna da hannun jari a cikin kamfanin nasa na X da kamfanin nasa na Tesla. Ita kuma Amurka tana ɗaure masa gindi a gabaki da abubuwan da yake. Gabaki da waɗannan kamfanonin sada zumunta na Amurka idan suka yi laifi babu matsala. Wanda ba na Amurka ba kuma idan suka laifi sai a ce za a hukunta su. Ku duba abin da ya faru da mai shafin Telegram Durov a ƙasar Faransa a makon da ya gabata. Sun kama shi saboda suna zargin cewa ana amfani da shafin nasa na Telegram wajen shirya ta'addanci ko kuma ce har-haren ta'addanci. Haka ma TikTok. Ƙasashen yamma sun imani cewa TikTok yana ma gwamnatin China aiki. Amma babu abin da aka yi akan Twitter, babu abin da aka yi akan Instagram ko Facebook. Babu ma kamar shi Facebook. A rahotanni sun bayyana cewa ana zargin kamfanin Facebook da hannu a yi wa wasu kabila da ake kira Rohingya a ƙasar Myanmar kisan kiyashi. Kamfanin na Facebook ya riƙa tallata rubuce-rubucen tsana akan 'yan wannan kabila na Rohingya har ta kai ga an masa kisan kiyashi a ƙasar. Amma ƙarshe babu abin da aka yi a kai. Wannan shine halin ƙasashen yamma. Nasu shine ya kamata duniya ta runguma, wanda ba nasu ba kuma barazana ce ga duniya. A jiya Litinin hukumar 'yan sandan Najeriya sun ayyana wani baturen Birtaniya mai suna Andrew Wayne a matsayin wanda suke nema ruwa a jallo bisa zarginsa da yunkurin hukumar ce bisa zarginsa da shirin kifar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Sun ce yana shirin kifar da wannan gwamnati ne ta hanyar jefa ƙasar cikin tashin hankali. Mai magana da yan hukumar 'yan sandan Najeriya Muyiwa Adejobi ne ya bayyana hakan yayin wata ganawarsa da manema labarai a jiya a birnin Abuja, inda ya bayyana cewa wannan bature ya karɓi hayar ofishi a ginin headquarter ƙungiyar kwadago ta ƙasa da ke Abuja. Bugu da ƙari ya kafa wata makaranta da yake amfani da ita a matsayin mafaka.
He mobilized and deployed several billions of naira.
Ya bayar da biliyon naira ga abokan aikinsa a Najeriya, inda ya buƙace su da su tayar da tarzoma domin kai har-haren ofishin jami'an tsaro, 'yan sanda da sojoji. A sakamakon za a zubar da jini wanda zai kai ga duniya ta Allah wadai da gwamnatin Najeriya.
Waɗannan ayyuka nasu a fili sun saba dokokin kare ta'addanci na shekarar 2011 da ma wasu dokokin na kare ƙasa.
These acts are in clear violation of the Terrorism Prevention Act of 2011 and other relevant laws of this country.
Adejobi ya ƙara da cewa a yanzu haka wannan bature da abokin aikinsa na cikin gida sun gudu sun bar ƙasa, sai dai wani ɗan fafutuka da ke da alaƙa da baturen ya fito ya bayyana cewa shi fa wannan bature baya da alaƙa da zarge-zargen da hukumar 'yan sanda suke masa, kawai yana sayar da littattafai ne a wannan ofishi nasa da ke headquarter ƙungiyar kwadago. A sama hakan, a wata tattaunawa da aka yi da shi baturen a gidan talabijin na Channels, ya ce shi bai san cewa ma yanzu ya zama wanda ake nema ruwa a jalla ba, kuma ya yi watsi daga baki da zarge-zargen da 'yan sandan suke masa. Ya ƙara da cewa shekaru 25 kenan yana zuwa Najeriya, bai taɓa taka rawa a wani mummunan aiki a ƙasar ba. Bugu da ƙari, ya ce a shirye yake da ba da haɗin kai ga hukumar 'yan sanda domin gudanar da bincike. Idan da buƙata, a shirye yake su tattauna da hukumar 'yan sandan a yanar gizo ta WhatsApp ko kuma Telegram ko kuma ta wani abu da ake kira da Zoom call. To masu kallo na, duka duka dai a nan na kawo ƙarshen labaran namu na yau. Me za ku yi cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyar mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba. Shin kana da abin siyarwa da kake son sayar da shi a online? Kuma views kake nema ko followers? To ta kwana gidan sauƙi. Shafin sada zumunta na Vendorstack ya zo da mafita. Matsayinka na ɗan ƙaramin ɗan kasuwa da ke son siyar da kayan sha online, ba zama za ka yi ba sai an zo an neme ka a siya kayanka. Kai za ka tashi ka nuna mutane abin da kake siyarwa. A shafin Vendorstack za ku iya buɗe shaguna, wato store, domin fara siyar da kayayyakin ku. Bayan nan za ku iya tallata abin da kuke siyarwa ta hanyar ads. Bara nuna muku yadda za ku yi. Idan ka buɗe account ɗinka, ka zo nan ka taɓa wannan alama ta plus, za ku ga zaɓuka, sai ka taɓa ads. Kana taɓa ads zai kawo ka nan domin zaɓar bidiyo ko hoton da kake son ka tallata. Nan bidiyo, nan kuma hoto. Sai ka zo ka zaɓi sunan da kake son ya bayyana akan abin da ka ɗora. Nan kuma ka zo ka yi ɗan takaitaccen bayani akan abin da ka ɗora. Idan kana da website za ka iya sa shi a nan, in baka da shi babu matsala. Sai nan ka zo ka rubuta adadin kwanakin da kake so a kwashe ana maka wannan talla. Kamar da kuke gani an sa duration. Nan kuma ka zaɓi ranar da kake so a fara maka tallar. In kuma akwai kayan da kake son ka tallata, sai ka zo ka taɓa nan inda aka sa attach product domin zaɓar abin da kake so a haɗa da wannan bidiyo a tallata maka. Abu na ƙarshe shine hanyar biya, inda kuɗi a wallet ɗinka za su cire adadin kuɗin. In kuma babu, sai ka taɓa pay with pay task. In ma followers kuke nema ko views, za ku iya bin wannan hanya. Sai dai ku sa a ranku cewa Vendorstack ba za su biya ku akan bidiyon da kuka tallata ba, amma waɗanda kuka tallata ɗin za su janyo muku waɗanda za su kalli waɗancan da za a biya ku a kai. Kar kuma ta ku yi following ɗina a can @BashTVHausa. Mu jami da ku a Vendorstack.